Ya wasa kanshi. Maniru, duban da kyau. Alhamdulillahi allazi ahadana bil imani. Ko na lula na shamiyoyi. Mai shekara 70 wuri na yaro ne, ɗan dagwai dagwai. Yaro ne. Ko keken nan, ina Kano, ina wasa da keken wari. Aka ce Sarki Sunusi ya ce za a yi taron daba Kaduna, kai za mu tura. Na je taron daba aka ban keken nan. Yau keken nan shekarar shi 60 da wata 2 da kwana 4. 1st October 1960 zuwa yau. Zamo ne. Ha, yaro, kwanta a gwada ka gani. Kwanta a gwada ka gani. Yaro ya kwanta, ka kwanta, kwantar da hankalinka, kamar ka yi amarya jiya, yau ta kwashe kayanta.
Ta jama'a, gashi nan Baba Alula zai gwada yaron nan. Abinda Baba Alula zai mai yaron nan da keke, ya ce gobe kai mu agolanka aurenka zai daɗe. To ga yaron a kwance. Gashi nan, to ku sa ido mai kallo. Ga nan Baba Alula yana shirye-shirye. Ga yaron nan dai ya sa shi ya kwanta. Ga Baba Alula keken shin bai da birki. Gashi nan dai yana shirye-shirye. Ya makale kan sangalin keken gehe guda. Gashi nan yana zagayawa. Gashi nan yana juyawa. Mai Baba Alula zai yi? Gashi nan dai ta wajen kan yaron, wajen kafaɗin shi, wajen ƙugun yaron, wajen kayya a taba mu wannan yaro da Baba Alula. Gashi nan dai yana wani wasa. Gashi nan mai zai yi, mai zai yi? Gashi nan ikon Allah sai kallo. Gashi nan dai yana zagayawa. Ga yaron a kwance. Baba Alula gashi nan ya ƙara nufa wajen kan yaron, wajen kafaɗin shi, wajen ikon Allah sai ka datti da baban yara. A taba mu wannan yaro da kyau da kyau. Datti, ikon Allah sai kallo. Idan kai mu agolanka haka, aurenka zai daɗe kuma zai danko, zai ƙarfi, zai karko. Allah ya hore ma Baba Alula keke. Baba Alula ya hi jin tsoron gado da keke. Ko keken nan na Baba Alula shekarar shi 60. Yaro tashi zaune, a wasan tsiriri da kai a tashi. Yaro mazayo ake da shinhiɗarka. Ya hannun su mazayo da shinhiɗarka. Zauna nan tun da kama dai. Zauna nan tun da kama dai. A sa ido a yi kallo. Baba Alula yana wasan yankan taya, yana kwantar da mutum, ya rugo da gudu da keke, ya ɗaga tayar gaba kafin ta baya ta zo ya ɗaga ta, ya tsallake mutum da keke bai taka shi ba. In Baba Alula ya wasan shi, ka ce yana tsafi, to wannan ka je kai da Allah. Baba Alula bai tsafi, Allah aka roƙa ya biya buƙata. Ku diba gaban motar Baba Alula, kaya ne ga su nan, ɗin na kamfani ne a Kano, da sabon kamfani da ya zo da sabon kaya, yana so a san su. Baba Alula ake nema shi, duniya ta sani, a yaɗa shi don a san shi. Rob kwabo 2 nan garin. Baba Alula ya zo da motoci na rob. Baba Alula ya yi wasa, an sai da rob kwabo 2. Baba Alula yana wasa, ana shafa rob kyauta. Da kyauta aka san rob, da kyauta aka san rob. Na farko an yi kamfo, sai aka ɓata shi, aka yi na banza. 'Yan Najeriya, idan aka yi abu mai kyau, shekaru kaɗan an ɓata shi. An yi kamfo, an ɓata shi. Kaga wani mai ruwa ne, yadda ka san kamfo haka yake. Mai duba Arewa 24 ana tallan wannan maganin boxer. Boxer, kaga shi tari, a ɗaga shi a ruwa kaɗan a sha. Ƙuna, a ƙuna za a ɗaga. Rana, sara, asara, ciwon haƙori, a haƙorin za a ɗaga a liƙa. Ciwon ciki, a ɗaga shi a ruwa kaɗan a sha, a sha. Ga kuma wannan ƙurji, ƙaiƙayin jiki, ƙazuwa, kyasbi, maƙero, Maroƙi uban dawaki, ba uban dawaki ba, ko uban raƙon ma ke gare ka, in kai wanka ka shafa wannan, in Allah ya zai ma. Amma shi wannan.